أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a nan masallaci Imam Malik a yau 45. Yau kuma ina jin kalanda 'yan boko 1 ne ga watan Mai, muna daren 2 ga watan Mai kenan, 2024. Mun dawo karatun littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Abul Fadl Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi rahimahullah, wanda Allah ya macikawa a tsakiyar tsakiyar karni na shida, shekara ta 544. Kuma mun ɗauki wannan daga Mausu'atu Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da Professor Ahmad ibn Usman Al-Mazyad ya tattara. Don haka ya yi ikhtisar littafin, ba kammalallen sa ba ne, an cire isnadai, an dan cire wasu abubuwa, an yi tahzibin sa, an yi ikhtisarin sa saboda sauƙin karatu. Kuma alhamdulillah gashi mun yi nisa sosai, mun ci kusan sulusi biyu na littafin. Za mu tashi kan shafi na 141 a cikin babi na huɗu, fasali na 17. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa bayan wannan hutu mai tsawo, mun yi hutu tun 4 ga Sha'aban. To Sha'aban ya ƙare, aka yi Ramadan, Shawwal shi ma gashi an samu sati 3. A cikin wannan lokaci mun yi ibadodi da yawa wanda muna fatar Allah ya karɓe su. A cikin watan azumi kuma mun yi tafsirin Alƙur'ani, wanda kusan dukkanmu kowa ya samu wani nasibi a ciki, wanda ibadodi na jiki da tarbiyya waɗanda muka, wanda muna fatar tasirin su ya ci gaba da amfanin mu har zuwa wani azumi in muna da rai da lafiya. Mu rasa wasu 'yan uwa cikin watan azumi, mu rasa wasu bayan watan azumi. Farfesa Sani Sagir, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya tafsirin Ramadan, ban san ko nawa ga wata ya tsaya ba, 26 ko? To kaga ya zo ƙarshe kenan, ranar da na sauka Madina kenan, ran Juma'a. To muna Makka, bayan sallah muka je, Allah ya karɓi rayuwar shi. Kashi gari rana guda, ɗan uwanmu Malam Shehu Bauchi, shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi. Yan uwa dai ga su nan muna ta rashin su. Shekaran jiya mun samu labarin Sheikh Abdul Basir a unguwar Mai Kawo, Katsina, an kai hari ƙauyensu, kuma babban ɗansa an samu, wato an raba shi da rayuwa. Muna fata Allah ya gafarta masa. Jiya ko shekaran jiya shi ma Sheikh Dr. Abdulkadir Kazaure, ɗaya daga cikin manyan malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, kuma yayin Jami'ar Musulunci ta Madina, shi ma babban ɗansa rashin lafiya ta kwana 2, Allah ya karɓi rayuwarsa. To haka kullum za ka ji ana ta tafiya. Izina ce gare mu cewa mu kwanda shiri, ko shi mutuwa na iya ɗaukan mu. Za a yi kwana da mutum ba a yi da shi ba, ko a yi da mutum ba a kwana da shi ba. Kwanakin baya wata mutuwa irin wannan mai ban tsoro, ba ni gari aka yi rasuwar, ina ji an yi ta Laraba, na shigo Juma'a na je ne musu ta'aziyya. Sai suke ban labari cewa da ran Talata da dare aka zo aka sanar da shi wannan dattijon wane Allah ya masa cikawa. Sai ce, to da Allah ku sa jana'izar nan ƙarfe 10 don ta yi mana sauƙi.
Sai aka sanar ƙarfe 10. To sai da aka gama jana'izar sassa na aka kawo waccan. Shi 9 aka yi tashi. Cikin daren nan Allah ya kawo masa dalilin mutuwa, Allah ya karɓi ransa, aka waye gari ba a jira waccan ba aka je da tashi. Sun ce suna makabarta sun gama sannan aka kawo waccan. To kaga kenan babu sadda mutum bai iya mutuwa. Allah ka yi mana gafara, Allah ka ba mu cikawa mai kyawu. Shi wannan babi da muke cikinsa, babi na huɗu, babi ne mai magana game da mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya darajanta shi da su, da abin da ake kira khasa'is da kuma karamat. Malamai su yi wallafe wallafe da yawa akai, amma dai gaskiyar magana duk abin da aka wallafa har yau baya wadatarwa daga wannan littafi na Alqadi Iyad. Shi yasa muke ba da shar'i ta karanta shi don mutane su san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da haƙoƙinsa akan mutane. A fasalinsa na ɗaya ya yi maganan tahaddi da mu'jiza, sannan ya zo a fasali na biyu maganan bambanci annabi da manzo, ya zo bayan haka ya maganan kashe-kashen mu'ujiza, sai ya faɗo kan mu'ujiza alkur'ani. To a nan mun saki jiki sosai, mun yi bayanai masu dama dangane da yadda shi kansa alkur'ani kamar shaida ce ga manzo Allah sallallahu cewa daga wurin Allah yake, saboda mu'ujizojin da ya kunsa iri-iri waɗanda mun yi maganansu. Bayan wannan ya zo yi maganan mu'ujizan nan da ƙur'ani ya ware mata sura, shine inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqal qamar, lokacin da wata ya rabu biyu saboda sun nemi ya gwada musu aya, inda ba a cika yin haka nan ba. Muna faɗa muku cewa masana ko masu bibiyar diddigi sun je sun ga lalle har yanzu wata yana da alamun inda ya tsage ɗin. Tsaguwa ce ta gaskiya, ba irin abin da masu sihiri ke ne wanda ake cewa takhayyul, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Ga idon kaka ga abu amma hakika ne ba kai. Shi wata rabuwa ne na gaskiya yayi. Ya kawo mu'jizar, ko da wannan tafi kama da ce mata karama ba mu'jiza ba, shine bubbugar ruwa daga yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ruwan yayi yawan da zai wadatar da mutane. Akwai yawaitar abinci. Duk wannan mun ina muku bita dai ta sama sama, duk mun karanta su. A zo da abinci ɗan kaɗan na mutum biyu, manzo Allah ya zo da mutum 400, kowa ya ce ya ƙoshi, kuma a bar shi nan. Kuma in za a bar shi yadda manzo Allah ya ce za a ci gaba da ci. To wani lokaci shi ɗan ka ca kuɗin ɗiba waya aka bai ragu ba, to kana buɗe shi kenan sai fara raguwa. Ya yi maganar bishiyoyin da suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan sun zo ne a hadisai, don haka mu'tazila za su yi ta wasa da hankulan mutane, su ce ai hankali ma bai ɗaukar wannan. To me bambancin cewa bishiya ta yi manzon Allah magana da huda huda ya yi ma Annabi Sulaiman magana, da tururuwa ta yi magana Annabi Sulaiman ya jiya? Na tabbata cewa an ɗauko gadon Bilkisu da wata ƙasa an kawo wata ƙasa a ƙyaftawar gira, inda a hadisi ya zo, wala da Kaduna sai an soke mana shi, sai an ce ku jefa shi bola, hankali bai ɗauka, ai ya saba ma hankali. Kuma kimiyyar zamani ma ta nuna abin ne da bai yiwa. To gashi nan a Qur'ani bai da za ku yi shi. Duk irin abin da suke suka cikin hadisi, wallahi akwai irin cikin Qur'ani. Shi yasa Qur'ani ya buɗe da alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Sifa ta farko da Allah ya magana cikin Qur'ani ita ce imani da gaibi. Baka zama musulmi sai kana yadda da Allah da manzo Allah da abin da suka faɗa, ka yadda cewa in baka gane ba hankalinka ne bai kai ba. To bishiyoyi sun yi ma manzo Allah shaida, haka kututturun iccen dabino wanda manzo Allah ke jingina gare shi in yana huɗu ba, da aka yi manzo Allah min bari wannan kuturun yayi kuka irin kukan jariri, sai da manzo Allah ya rungume shi ya lallashe shi sannan ya shiru. Mun yi imani da waɗannan domin masu ruwaito mana yadda ake sallah da azumi da zakka da wankan janaba da biyar bashi da sauran su suka ruwaito mana wannan, sannan kuma su suka kawo mana Qur'ani. Mun karyata su a nan, Qur'ani ma bai tsira. Sannan ko wani icce da yake gaida manzo Allah Manzo Allah ya ce ya san iccen da ke yi masa sallama duk sanda zai wuce. Akwai abin nan tasbihi wanda wasu halittu suka yi, manzon Allah ya jiya. To in ma kana so ka tabbatar da wannan, je cikin Qur'ani: in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Kaga ba mamaki shi Allah ya sa yafqahu tasbiha a wani lokaci. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai duk gina da ta yi magana sai ya jiya ba. Yanzu in ka shiga wani gida ka kulle kai fasadi, wannan gina sai ta gaya maka maganganu. Mutumin banza, ka zo ka laɓa ciki da kana saba ma ubangijinka. To kaga wani lokaci manzo Allah sai Allah ya je da shi, kamar yadda manzo Allah yake cewa ba don kada ku riƙa turbuɗe gawakin ku ba, da na jiyar da ku azabar kabari. To sannan malaye maganan warkar da marasa lafiya, wato nau'in karama irin ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi ma manzo Allah ya samu nau'inta. Sai kuma maganar karɓa addu'a, wannan shi kan ma babi ne mai faɗin gaske. To sai muka zo ga na 16, wato yadda kamar misali a ce doki baya gudu, manzo Allah ya haushe sai ya arce. An samu irin waɗannan abubuwan daban-daban. Haka ma rigar da ya sa, Asma binta Abubakar ta ce ajiye ta muka, in mutum bai lafiya sai mu jiƙa mu bashi ya sha ruwa, ya sha sai ya warke. To irin wannan ne wasu suke ɗauka su ce waliyai su ma a yi masu wannan. Ba a yi ma Annabi kishiya shi ma a irin abubuwan da khasa'is ɗinsa ne. Wannan khasa'is ɗin manzo Allah ne. Inda ko gama gari ne, da tun zamanin sa ba sai a yi ma Abubakar, a yi ma Umar, ko ba haka ba? Akwai waɗanda sun kai abu sun yi duk wani waliyin duniya. To da haka a ƙyale manzo Allah da wannan khasa'isu da karamomi nasa wanda suka keɓance shi. Sannan babin da muka kwana a kansa shine babi na fasali na 17, kuma tun da ba mu yi nisa ko mun kai rabinsa muka tsaya, to ba zai mu fara karatu daga tsakiyarsa ba, sai mu ɗauko daga farkonsa zuwa inda Allah maɗauke sarki zai ba mu iko. Allah ka ba mu ikon gane abin da muke karantawa, ka sa abin da muke karanta ya amfane mu kuma ya zama hujja a gare mu. Bismillahir rahmanir rahim. Eh, yawa, wannan shine darasi na 35. Ka rubuta a nan cewa darasi na 34 ne muka yi ranar 22. Ok, a yau ne ka rubuta wannan. Malai ce faslun fi ma utli'a alaihi min al-ghuyub. Alhamdulillah, kaga za mu ci gaba da sharhin wacce magana kenan. Wannan fasali zai magana game da wasu abubuwa da aka nuna ma manzo Allah na gaibi. To wannan ita ce aqida Ahlus sunna, cewa gaibi Allah kaɗai ya san shi, amma yakan nuna manzo Allah abin da ya ga dama a cikin gaibi. Amma in ka ce ya san gaibi ka kai shiru, to ana gudu ya zama shirka, saboda Allah ne kaɗai ya san gaibi, kuma ya faɗi haka. Ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka ce wanda a sama da wanda a ƙasa ba wanda san gaibi sai Allah. Kuma ya ce ka ce musu wala a'lamul ghaib, ba wuri guda ba, ni fa ban san gaibi ba. Lokacin ku ɗauka duk abin da ake na sani, amma akwai abubuwa na gaibi da Allah ya ga dama ya sanar da annabi shi, to wa'anda ya san su, to mun yi imani da su. Wa min zalika ma utliya alaihi min al-ghuyubi wa ma yakunu. Daga cikin wannan babi akwai abubuwan da aka nuna manzo na gaibubbuka da abin da zai faru. Kaga shi ma gaibi ne. Yanzu ko da muka kusan fara karatu ba kamar hadari zai taso ba, wane ne cikin mai san ko za a yi ruwa ko ba za a yi ba? To gashi ba yin ba. Akwai wanda ke da masaniyar ko zai dawo hadarin cikin dare a mana ruwa ko babu? Duk babu da masaniya. To don haka duk abin da a tafi babu masaniya a kansa, amma manzon Allah, Allah ya sanar da shi abin da ya ga dama a ciki. Wala hadisu fi hadha al-bab bahrun la yudraku qa'ruh. Hadisai da suke kawo irin wannan bayanai Masu yawa ne, suna da yawa, sun kai yawan teku. Wala yunzafu ghimruh. Ban san wannan kalmar fassarar ta da Hausa ba, amma dai abin da yake nufi, yadda baka iya kwashe ruwan teku, haka baka iya kwashe wannan karatu. Da wannan ana kiransa mubalaga. Ana iya kwashe. Yanzu muna iya sa wani ɗalibi mai PhD ko mai masters ma, mu ce ta binciko duk inda hadisin da yake magana gaibi yake. A wannan zamani abu ne mai sauƙi, a zamanin su Sheikh Google da applications daban-daban. Kana buk in kalmar gaibu ɗaya kace ya ba, sai ya baka littafi 1000. Duk inda kalmar gaibu ta zo, sai ka bi su guda guda. Bale yanzu kana iya yakance duk littafan hadisi da ruwayoyi suke ciki, tun daga sihah zuwa masanid zuwa jawami zuwa sunan zuwa ma'ajim zuwa mashikhat zuwa muwatta'at, ga sunan iri-iri, kowane sai ka bi shi. Yanzu ku ɗauki Shamila ɗaya, duk da ana ta updating ɗinta. Shamila ɗaya yanzu kace ta baka bayanan wuraren da gaibi ya zo, sai ta ce a cikin littafi nawa. In ka ce duka, tana kawo maka littafi 800. Sai ka bi su guda guda. To kaga abu ne dai na, amma min babil mubalaga sai ta wannan ba iya kai ƙarshen sa. Wa hadhihi al-mu'jizatu min jumlati mu'jizatihi al-ma'lumati ala al-qat'i al-wasil ilaina. Alace wannan mu'jiza tana cikin jumlar mu'jizojin da aka sani yanke tabbas sun inganta, sun zo gare mu. Khabaruha ala tawatur. Ilaina din da ya sa kwama, ku sa biro ku soke ta, ya ɓata mana karatu. Shi mai bugu da ya sa kwama, domin da ya kamata in ce alal qat'il wasil ilaina khabaruha ala tawatur. Kaga da ya sa kwama sai ce alwasil ilaina, sai da tsaya. Duk alamar sheda ce, alamar motsin rai. Kamo min biro ne ma in soke ma siƙa nashi. Wannan kwama kuskure ce. Kusa shi ma wannan ilimi ne, jami'o'i suna kula da shi sosai. Oh, asalin naku bai da shi ko? Likasrati ruwatiha, ya ce wanda suka ruwaito wannan hadisai suna da yawa. Wattifaqi ma'aniha ala al-ittila'i ala al-ghaib, da kuma yadda ma'anonin suka taru akan cewa lalle akwai gaibin da aka nuna manzon Allah shi. An Hudhaifah radiyallahu anhu qala qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam maqaman. Wannan hadisi da cikin Bukhari, shine hadisi da 6604, Muslim hadisi na 2891. Huzaifa ibn al-Yaman yana ba da labarin wata dogo huɗu ba da manzo Allah ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman, manzo Allah ya tashi ya tsaya a cikin mu wani tsayi. Fama taraka shay'an, bai bar wani abu ba, ya kunu fi maqamihi zalika, wanda zai kasance daga inda ya tsaya ɗin nan ko daga sadda ya tsaya ɗin nan ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin kiyama, illa haddatha, duk sai da ya ba da labarinsa. Amma a taƙaice, don kaga ko awa nawa ne, ba za su ba da labari in details ba, a fayyace ko kanun labarai. Nan gaba kaɗan za a samu rigima tsakaninku, za ku fara fitino junanku da junanku, za ku samu rashin fahimta kan kaza, nan gaba kisa zai shigo hannun birnin Madina, nan gaba kuɗi za su yi yawa, nan gaba za a yi kaza, nan gaba za a yi kafirci, nan gaba gashi nan. Manzo Allah sassa ya faɗi duk abin da zai faru, amma ba details har da karatun nan da za mu yi na Ashifa ba, ba haka ake nufi ba. Yace hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. To kaga saboda babu kyamarorin nan a lokacin, ba rikodin, da duk ma an huta. Da yanzu ni kawai sai dare ya sai in kunna abina in saurara. To kaga ba mu da wannan damar. Qad alimahu ashabi haula'i, Uzaifa ce kun ga abokan can na duk sun san wannan karatu. Wa innahu la yakunu minhu shay'u, ya ce abu zai faru cikin abin da annabi ya faɗa, fa arifu, sai in gano in ce ah, lalle ko annabi ya ce wannan zai faru. Wani har ya mamanta sai ya faru. Fa azkuruhu kama yazkuru ar-rajulu wajha ar-rajuli idza ghaba anhu, ya ce sai in tuno shi kamar yadda mutum in ya daɗe bai ga wani ba, yana ganin huskar shi sai ya gano shi. Summa idza ra'ahu arafahu, da ya gan shi sai ya gane shi. Yace to haka muke da wannan bayanai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Wa qad kharaja Ahlus sahihi wal a'immatu, masu hidda ingantattun hadisai Da jagororin ilimin hadisi sun fitar da ma a alama bi ashabahu sallallahu alaihi wasallam, abinda manzo Allah ya sanar da sahabbansa, mimma wa'adahum bihi min az-zuhuri ala a'da'i. Ciki sun faɗi cewa ya yi musu alkawarin Allah zai ba su nasara akan makiyansa, da haka musulunci zai ɗaukaka, kuma ya ɗaukaka ɗin, musamman zamanin khalifofi, daga sadda Sayyidina Abubakar ya murƙushe ridda zuwa Sayyidina Umar ya faɗaɗa ya isa Farisa, zuwa lokacin da Sayyidina Usman ya fara sa a tsallaka teku. Bayan wucewar Sayyidina Ali, zamanin Sayyidina Ali an samu fitina ta cikin gida, ba a ƙarasa gaba ba, amma Muawiya na karɓa aka shiga duniya, aka fantsama, musulunci ya tafi ko'ina. Daular Umawiya ba ta ƙare ba sai da ya zan babu inda ba a ji musulunci ba a duniya, babu inda ba a ji tsoron musulunci, babu inda ba a mai saranda ba. Daular Abbasiya ta zo ita ma ta ɗora. To saboda haka manzo Allah ya tabbatar da wannan. Wa fathi Makka, tun ba buɗe Makka ba ya faɗa musu za a buɗe ta. Wa Baitul Maqdis, ya faɗi za a buɗe Baitul Maqdis, wanda daga baya ɗaruruwan shekaru aka yi shi. Wal Yaman wal Sham wal Iraq, duk waɗannan futuhat manzo Allah ya faɗi za a yi su, kuma aksarin su zamanin Sayyidina Usman aka yi su. Wa zuhuril amni, manzo Allah ya faɗi nan gaba za a samu zaman lafiya, za a samu aminci, hatta taz'ana al-mar'atu min al-hirati ila Makkah la takhafu illa Allah. Sai mace ta bar garin Hira zuwa birnin Makka. Na manta adadin kilomitocin da aka faɗi, kuɗai muna gugulin ka sa min al-Hira ila Makka kam kilomitar da za ka same shi. Akwai yin na ma na taɓa rubuta shi. Ta yi tafiya cikin dokar daji, ba ta tsoron kowa sai Allah. Kaga wannan labari ne na abin da zai faru, kuma ya faru. Wa annal madinata satughza, manzo Allah ya faɗi za a yaƙi Madina. Wannan ya faru da wuri zamanin Yazid ibn Muawiya, wanda babu abin da ya gurɓata masa mulki kamar wannan. Madina ta yi rashin ɗa'a, manyan sabon da cikin ta suka yi mu baya, matasa da yara duk suka ce su ba su yadda ba za su yi ba. To su ko masu mulki ba su yadda a taɓa mulkinsu, ba su yadda da bore. Don haka ya aiko ya ce a ba su kwana 3 su yi mubaya'a ko su gamu da gamonsu. To abinda Allah ya kaddar zai faru ya faru, wanda bai daɗi ba, kuma babu shakka ya muna na tarihin daular Banu Umayya gaba ɗayanta, ya sa ana ta yawan musu tsegumi, kuma abu ne kan mummuna, amma dai abu ne da ya faru yini guda, kuma ya faru bisa kaddara Allah, kuma manzo Allah ya faɗi zai faru, kuma ya faru ɗin. Kilomita 1240 min alhirati ila Makka. To ku rubuta can gefen littafi, kan rubuta maka min alhirati ila Makka 1240 kilomitran, 1240 kilomitran, kilomita 1240. Amma mace za ta ba ta tsoron kowa. Da lallai ku ga wannan tafiya ta yi tafiya. Ya fi Legas daga Sokoto, eh, ya kai Legas daga Maiduguri ga alama. Kasan su sai sun taho Kano sannan su kuma ɗauka hanya. Gara mu muna yi ta nan mai kwanta gora. Mu 1000 ne, eh, 1000. Sai daga baya koma kan nisa da yana zuwa Lagos 990 ne. Na san inda bayan mun hita Ibadan, inda na san inda wannan 990 take, sai mu ce mun iso Lagos. Wa tuftahu Khaybaru ala yadi Ali fi ghadi yawmihi. Ya faɗi gobe za a ci Khaybar, kuma Aliyu ne jagora, kuma haka ta faru. Wa ma yaftahu Allahu ala ummatihi min ad-dunya wa yu'tawna min zaharatiha. Manzo Allah ya faɗi nan gaba al'ummarsa za ta yi kuɗi, za a buɗe mata duniya, za a ba ta ƙawace ƙawacenta. To ai ko gashi ne yanzu ka kalli Makka yadda take yanzu, ka tuna tarihin ta na da, ka kalli irin su Dubai, ka kalli Imarat da Bahrain da Qatar da Kuwait, yadda suka ci gaba duk cikin al'ummar sani.
In fact, in an ce al'ummarsa, ummatu da'awa, har su America ɗin nan duk al'ummarsa ne. Ummatul ijaba ne sai inda musulmi da suka karɓi addini. Amma kuma gaskiyar magana, a nan duk umma ake nufi, domin kaga cewa za a buɗa mana duniya, akwai buɗa da tafi. Yanzu ina karatun nan, mata na can cikin gidaje da suna ji da laspika. Kare wata dai ga wani nan yanzu yanzu a Facebook wani zai rubuta daga wani gari yake, jihar Yobe, Jigawa, Kwara, har wasu ƙasashe ma. Yanzu haka akwai wani ɗalibin ilimi da ke bin mu daga USA, da yawa yakan yi min comment an yi karatu. Akwai wata ɗaliba, ita ma ban san wace ƙasa ba ce, amma dai lambobin ƙasar waje ne, tana yawan cewa in mun ga karatun nan da muke yi na Laraba, tana yawan yin tambaya da lambar wata ƙasa cewa ta ga karatun kuma ga abin da take tambaya. Akwai buɗe duniyar da ya fi wannan? Duk na al'ummar sa ne, kuma kaga ba mu ɗaya shafa ba, duk duniya ya shafa, ba na musulmi ne kaɗai. Hakika ne ma wanda suka yi shi galibi ba musulmin ba ne, amma dai duka cikin karamar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Wa qismatuhum ko wa qismatihim kunuza Kisra wa Qaisar. Wanzu Allah ya faɗi yadda za a raba dukiyar Kisra da Kaisar, azimul Furs da azimul Rum, manyan daulolin duniya na wannan lokaci. Na je Istanbul, na ga wato irin daular da suka kafa waɗancan shekarun, hankali bai ko ɗauka. Shi sa duk duniya zuwa ake ana kallo daular Rumawa ta wancan lokaci, irin wato girman ni'ima da daular da Allah ya ba su lokacin da Makka ƙauye ce. Allah ya sa Madina ma haka suka taso, suka zo suka ci garin, suka rarraba alherin da aka samu ciki. Manzo Allah ya faɗi za a yi kuma an yi. Wa ma ya hadusu bainahum min al-futuni naku al-fitani. Kai anaka fituni yasa to duka ɗaya ne, fitintunu wal ikhtilafi wal ahwa'i. Ya faɗi za a samu rarrabuwa. Alfutun shine irin abin da ya faru tsakanin musulmi a zamanin Sayyidina Ali yana khalifa, idan bai samu cikakken goyon bayan jama'a ba aka yi ta rikici. Al-ikhtilaf shine saɓani wanda lokaci haka yakan kai ga tafarruq. Al-ahwa su kuma bidi'o'i wanda aka kago aka shigar addini, kamar Shi'a, kamar Mu'tazila, kamar Khawarij, kamar Murji'a, Jabariya, Qadariya da sauransu. Wato ɗariƙun da sun bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa suluki sabili man qablahum. Manzo Allah ya bada labari mutane za su kama hanyar na gaba ta ɓata. Wa qitalihim turk, ya faɗi za a yaƙi Turkawa. Wa zahabi Kisra wa Farisa la Kisra wa Farisa la Farisa badahu. Manzo Allah ya ce wannan sarkin da ke mulki a Farisa da wannan sarkin da ke mulki a Roma su ne na ƙarshe, ba a koma su. Kuma haka aka yi. Wa zahabi Qaisara hatta la Qaisara ba'dahu wa anna Ammaran taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya. Manzo Allah ya faɗi ce Ammar al-fi'atu al-baghiya ce za ta kashe shi. Wannan karatu ne mai zaman kansa da wata ranar Allah so za mu mai da hankali gare shi. Hadisin kansa da tahqiqinsa, ingancinsa, ma'anarsa, fassara sa, maganganun malamai a kansa. وقال عليه الصلاة والسلام يكون في ثقيف كذاب ومبير. Manzo Allah sassa ya faɗi cewa kabilan Saqif za ta fidda mutum biyu, kazzabun wa mubir, za ta fidda sarkin ƙarya, za ta fidda sarkin ɓanna. Yace fara'auhuma al-Hajjaj wal Mukhtar. Al-Hajjaj shine mubir, maɓarnaci. Mun sha baku labarin Hajjaj cewa ɓannar da duk yayi, yayi ta ne inda ake yin ta, shine Iraki, inda babu da'a, babu biyayya ga shugabanni. Saboda haka sai mulkin soja ke musu. Mubir shi kuma al-Mukhtar, kazzab kai al-Mukhtar. Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid yana cikin yan Shi'a. Bayan da suka kashe Sayyidina Hussein, Sai ya bayyanar da nadama da dana sani, ya ce sai sun ɗau fansa. To mutum ya yi ɓanna kuma ya ce zai ɗau fansa kanwa? Don haka ya je ta ɓanna, ya ta kisan bayan Allah kisan kiyashi. Daga baya sai ya shimfiɗa wani irin nau'i na mulki wanda ya rinka ƙarya, yana cewa ya ga ya yi mitin da Husaini, daga baya ya mitin da Aliyu, daga baya ya mitin da manzo Allah, har ya fara cewa yana ganin mala'ika Jibrilu, sai ce shi ma wahayi ake kai. Ƙarshe ma cewa ya ma Allah ya sauka cikin Annabi Adamu, ya sauka cikin Annabi Musa, ya sauka cikin kan shi ma yanzu Allah ya sauka, don haka shi ma yanzu Allah ne. To ga shi kazzab. Kuma abinda zai baka tsoro da yan Adam duk ana bai da shi fa, da rundunoni da sojoji da dukiya da komai. Wannan sake tabuwa gocewa ne yake komai din. Eh, Mike ce ko in bata ce ba ta yi caji, akwai rana ba ta yi caji ba ne. Wa akhbara bi sha'ni Uwais al-Qarni. Manzo Allah ya bada labarin Uwais al-Qarni wanda zai zo Madina. Mun taɓa ku labarin shi ko? Wa bi umara'a yu'akhiruna salata an waqtiha. Manzo Allah ya faɗi za a yi shugabanni waɗanda ba su sallah sai lokaci yayi nisa. Wala taqumu sa'atu hatta yasuqa an-nasa bi'asahu rajulun min Qahtan. Manzo Allah sallallahu ya ce alƙiyama ba za ta tsayu ba har sai wani mutum daga kabilan Qahtan ya zo ya gargada mutane. Wannan bai riga ya faru ba tukuna. Wa qala la yati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wannan hadisi yana cikin Bukhari fa, shi hadisi da 768. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba wani zamanin da zai zo nan gaba sai an ce gara jiya da yau. Yanzu buƙatar ta Najeriya kawai, Allah kai mana sauƙi, amma bai hana dan samu sauƙi na wani lokaci, amma dai zamanin in general zaka ce gara jiya da yau. Yanzu ku diba tarbiyyar uwayenmu da tamu, to ku diba tamu da wagga da waɗanda ka tasowa yanzu, haka na abin yake. Eh, matsatsi da wahala suka samu suka yi sauƙi wani wuri. Yanzu misali a su Saudiya, inda kana magana gara jiya gara yau da jiya su. To kaga abubuwa ne da sukan sassauya gwargwado yadda Allah ya kaddara su. Amma yanzu misali ko maganan tsayuwar addini da yawaitar bidoyi da shirka, da yanzu da da wani yayi. Wa qala halaku ummati ala yadi ughaylimatin min Quraish. Hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al'umma ta za ta halaka a hannun wasu 'yan ƙananan yara Quraishawa. Qala Abu Huraira tarawihi law shi'tu sammaytuhum lakum banu fulan wa banu fulan. Da na so da na haɗa muku gidan wani da gidan wani da gidan wani ne. Ka so ne ya aure duk da karatu sai ƙarshe ka tawa. Wa anna quraishan wal ahzaba la yaghzunahu abadan wa annahu huwa yaghzuhum. Bayan an yi gazatul Ahzab, manzo Allah ya ce to yaƙi daga yau ba su koma kawo mana hari, mu za mu rinka kai musu hari. Wa akhbara bil mutan alladhi yakunu ba'da fath Bait al Maqdis. Manzo Allah ya faɗi annoban mutuwa wadda za a riƙa yi bayan buɗe Baitul Maqdis. Wannan ita kuma tarihin tana da tsawo, inda za ku samu wani clip da na yi 2020 akan annoba wanda ya watsu ƙwarai da gaske. Wani zuwa da muka yi Nijar, ministan suna information ya ce mini ai mu da shi muka yi ta amfani, kullum sai an sa shi gidajen rediyo. To nan ma gwamnan Sokoto na lokacin ya kira ni kan wannan clip, ya ce an watsa shi sosai. Lokacin muna can kulle, muna can kulle.
An sa shi gidajen rediyo.
An sa shi gidajen rediyon nan ko? To kaga za ka ji tarihin yadda aka yi ta annoba iri-iri ana mutuwa. Mun fa yi wannan don mu kwantar da hankalin mutane ga lokacin, saboda annobar da abin nan kai tsammani share duniya za ta yi. Sai muka ce to an yi ta yin wadda ta yi ta kuma an wuce. Gashi kuma an wuce din. Allah mun gode ma. Wala ha amince duk wani abin ma yan ka tuno shi sai ga wai ko gaskiya wai ya ma faru. Ai ku ba kuma sani ba, mu da muke Jos ai mun fi sani. Mu da ko bakin titi ba bari mu je. Najeriya in banda Kaduna akwai inda aka tsananta irin haka nan? Kaduna ne kawai. Sai malam. Ya zama tarihi. Wa annahum yaghzuna fil bahri kal muluki ala al asirra. Manzo Allah ya bada labari ce nan gaba al'umma ta za su riƙa yaƙi a teku Kuma kamar sarakuna suna cikin gada, suna kan gadaje, kamar yadda jiragen sama yanzu suke, za ka kwanta ka miƙe ƙafafu, musamman kana business class. Wa anna dina law kana manutan bi surayya lanalahu rijalun min abna'i Faris. Manzo Allah ya faɗi cewa da addini ya kai can wurin tauraruwar Surayya, sai an samu wasu mazaje da ƙasar Farisa sun sharɓo shi. Ga sunan, su ne suka rubuta mana littattafan hadisi, ba waɗannan na yanzu da suka lalace suka koma wani ɓataccen tafarki ba. Wa hajat rihun fi ghazatin, an yi wani yaƙi sai iska ya kaɗa, guguwa ta taso. Ƙara sai manzo Allah sallallahu ce hajat li mauti munafiq, wannan iska ya kaɗa ne don mutu wani munafiki. Falamma rajau ila almadinati wajadu zalika, suna zuwa Madina sai an kai wani munafiki ya mutu. Kaga daman an san munafikai ko a lokacin. Wa alama billadhi ghalla shamlata wa haisu hiya, akwai wanda ya sace bargo cikin ganima, manzo Allah ya faɗi wade yayi wannan satar, kuma aka kashe shi. Manzo Allah ya ce dan wuta ne, ana yaƙi yayi sata, ya ce kuma ga inda take. Wa bi sha'ni kitabi Hatib ila ahli Makka, manzo Allah ya bada labarin takaddar da Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta ma wannan matar, ya ce ta kai mutanen Makka, ya ce Ali ibn Abi Talib da shida Ammar ibn Yasir ko su je su tawo da ita. Ammar ne suke tare? Aliyu da ne mutum biyu ne. Miqdad, ka tabbata? Kun san ni ƙwaƙwalwa mantuwa gare ta da yawa. Wa an Masari ahli Badrin, manzo Allah ya faɗi wuraren da za a kashe, don da suka sayar ka ce Allahu akbar, wallahi ga inda za a kashe Walid ibn Mughira, sai suna ta mamaki, tunda su ba yaƙi suka fito ba, su ayari suka zo su tare tubi ka Walidu nan kuma. Manzo Allah ta gwadin nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, kuma sai da goben ta yi an ka gama yaƙi, sai an kashe duk inda ya faɗi nan ne an ka kashe su. Sallallahu alaihi wasallam. Yace fa kana kama qala, yadda ya faɗa haka abin ya faru. Wa qala fil Hasani, manzo Allah ya faɗa game da Al-Hasan, yace inna ibni hadha sayyid. Al-Hasan yana ɗan yaronsa, yace wannan ɗan nawa, yana nufin jikansa, yace shugaba ne. Wa sayuslihu Allahu bi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin, nan gaba Allah zai shirya al'ummar musulmi rundunoni guda biyu da shi. Wannan hadisi yana cikin hadisan mafi inganci, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2704, kuma ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masaniyar Allah ya sanar da shi za a yi yaƙi tsakanin rundunar Sham da rundunar Iraq. Ku ji abin ban mamaki, ikon Allah. Ina aka yi Ali ibn Abi Talib mubaya'a radiyallahu anhu? A Madina. Ina ya haɗa rundunar yaƙi? A Iraki. Daman can tana ciki. Su suka ja, suka ja, aka haɗa rundunar ya ta sama Sham, aka ce can aka gwabza yaƙi. To amma ƙarshe da ya cika, Alhassan ya karɓa, sai ya kira Mu'awiya, ce da Allah ni dai hitina nan ba ta zo amshi karɓa a ci gaba. Sai manzo Allah ya yaba mashi akan haka, wanda ya nuna kenan tsaye da fitinar ya fi ci gaba da ita. Sannan cewar da ya fi a tena azima tena minal musulmi ya tabbatar da musulunci duka ƙungiyoyin biyu. To kaga nan ne zai fassara maka cewa alfi'atul baghiya ya nuna don akwai hadisin kuma adna ta'ifatayn ila al-haqq, adna ta'ifatayn ila al-haqq, rundunar da tafi kusa da gaskiya, yana kowace tana da wata gaskiya da ta riƙa, amma wata tafi wata. Sannan waccan ta yi ta'addanci, bagiya ce, don me? Don akwai sarki mai ci suka fito na fito da shi akan abin da shi ya kamata ya ba su ba, shine neman jinin Usman radiyallahu anhu arda. Wali Sa'din, manzo Allah ya ce masa Sa'd ibn Khawla, la'allaka tukhallafu hatta yantafi bika aqwamun, sai ce wa yastadirra, haka yake? Ni yadda na haddace shi wa yudarra bika akharu. Yace masa'ad yana yiwa a barka wasu su amfana da kai su cutu da kai. Wa akhbara bi qatl ahli Mu'tata yawma qutilu, ranar da aka yaƙin Mu'ta, manzo Allah na Madina, suka suna Mu'ta cikin abin nan yankin Rumawa.
A ranar da aka yaƙi, manzo Allah ya faɗa masu cewa an yi yaƙi, an gwabza, kuma an kashe baffansa. Wannan ba baffansa ba, ɗan uwansa, wan Ali ibn Abi Talib. Wane ne cikinsu? Jafar, shi aka fara kashewa. Sannan Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauka, shi ma aka kashe shi. Sannan wane ne na uku? Zaid ibn Harisa, shi ma kashe shi. Sannan ya ce saifun min suyufillah, wani takobi cikin takubban Allah, Khalid kenan, ya karɓa kuma ya yi nasara. Kuma a ran ne yake faɗa musu. Wa bainahum masiratu shahrin aw azyad, da inda ya ba da labarin zuwa inda an kai yaƙin, tafiyar wata guda ne ko abin da ya fi. To gaga she akwai kyamarorin mala'iku an karo mai ya gani. Ga munan da su yanzu mu da mala'iku ɗaya da su, amma yanzu an gangaro an ba al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa bi mautin Najashi yawma mata wa huwa bi ardihi. Najashi yana can inda yake a Habasha, Eritrea. Manzo Allah ya ba da labarin mutuwarsa a ran nan, kuma ya masa sallar gawa. Wa akhbara anna asra azwaji bi luhuqan atwaluhunna yadan. Ya faɗi cewa wadda tafi kowa ci tsawon hannu cikin ku ita za ta fara mutuwa bayana. Sai suka riƙa gwada, wallahi na fi ki tsawo, wallahi na fi ki tsawo. Ashe ba shi yake nufi ba. Fa kanat Zainabu li tuli yadiha bis sadaqa, ashe yawan sadaka yake ne, wadda ta yi ku sadaka ita ce. Sai ba su ga, sai da ta mutu suka ce la, ashe don ba doguwa ba ce. Suka ce to sadakar da take yi ne. Allah ka sa mu zama masu tsawon hannu. To ba wuta ma ci gaba da karatu na ko mu tsaya? Daman dai fasali na gaba yana da tsawo. Mun samu minti 43 cikin karatunmu. Ba domin matsalar wutar bacci gaba za mu yi, amma bari mu dakata haka. Allah ya mana muwafaka, Allah ya amfar da mu da abin da muka karanta, Allah ya sa mu gama lafiya. Ku yawaita addu'a wannan tsananin zafin. Manzo Allah sa suna faɗi cewa nishin jahannama ne. To ka son nishin jahannama? Duniya da lahira ba musu. Ku yawaita addu'a Allah ya kawo mana ruwa masu yawa, masu albarka, wa'inda gari zai yi sanyi da su, sannan ƙasa za ta ni'imtu da su, sannan abinci zai fito mu amfana. Halin da muke ciki da tsanani na tsadar abinci da rayuwa, idan damana ce ke duk al'amura za su yi sauƙi. Allah zai sassauta mana. Allah kuma ya karkato zukatan shugabanninmu ga samun muna hanyoyi na maslaha da sauƙi, kuma akwai su, mai da hankali gare su abba ba. Sai kuma sha'anin tsaro, wanda kusan dai ba a ce akwai wani ci gaba na haƙiƙani wanda za a yi ta murna a kansa, amma dai jami'anmu suna iyaka ƙoƙarinsu. Ni kam gaskiyan magana, tun da dai gwamnatin nan ta banga wani lokaci da ina ganin gwamnati da gaske take ba game da yaƙar 'yan ta'adda kamar wannan lokaci. Tare da haka kuma ta ɗauko wani ɓangare na wa'anda ya kamata a yi sulhu da su a yi sulhu, ma'ana wa'anda sun yi sun karkato, sun har da na sani, suna so su ajiye makami. To maimakon a yi ta bin su, su yi ta ɓanna, ana kashin su suna ɓanna, to gwamnati ta yarda a yi sulhu da su. To irin wannan sulhu ba shine abin kyama ba. Sulhu abin kyama shine mu rinka lallashe su, ku to ku yi sulhu. Ba iri ne wannan ba, wannan bai ba da nasara. Allah ka ɗauke mana wannan fitinu gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.